Bismillahirrahmanirrahim. Malamin mata ko ɗan iska. Babi na 16. Kar ku manta da like, comments and gode. Hurra kam hankalinta na gun robar ice cream da ta kasa buɗewa. Ta miƙa Maryam tana tsalle. Maryam ta yi masa godiya, kana ta karɓa ta buɗe mata. Hurra ta ce, "Mommy, ki sha da yawa, uncle ne ya siya min. Dama a can har da chocolate Hajiya ta ce take bani." Dukan suka yi murmushi. Maryam ta ce, "Uwar 'yan shan zaki." Habibullah ya yi murmushi, kana ya tashi ya koma cikin mota. Zuciyarsa ce take bugawa da sauri da sauri, sakamakon jin wani abu da yake yana taso masa. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un ya fara yi, kana ya ci gaba da maimaitawa. Tafin hannunsa ya sa ya dafe ƙirjinsa. Ya daɗe ya haka, daga ƙarshe ya jingina kansa da kujerar jikin mota. Yana ci gaba da maimaita inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Can an jima Hajiya da matar Liman da Maryam suka fito yi wa Hajiya rakiyar. Hurra kam tana hannun Maryam tana ɗaga Hajiya hannu. Ko da suka iso gurin motar, Habibullah ya ce, "Maryam, ina miki fatan alkhairi. Allah ya kiyaye gaba." Ya miƙa mata wata farar leda mai kyau. Amin ta ce ta karɓi ledar tana godiya, duk da bata san me cikin ledar ba. Hajiya bata shiga backside ba, a gaba ta zauna. Bayan sun gama yin sallama, ya yi wa motar ki. Bayan sun koma ciki, Maryam ta ajiye ledar a saman kujera ta ce, "Ikon Allah, amma mutanen nan suna da kirki wallahi." Matar Liman ta ce, "Sosai ma, gaskiya mahaifiyarsa mutuniyar arziki ce." Hurra da ke zaune a saman cinyar Maryam ta gyara kwanciyarta, alamar bacci take sanyi. Sake gyara mata kwanciya Maryam ta yi, kana ta fara ƙoƙarin ciro abin da yake cikin ledar. Kwalin waya ne da wata farar takarda. Ninke takardar ta yi ta mare cikin ledar. Sannan ta kalli kwayan waya. Kana ta buɗe, Samsung Galaxy ce mai masifar kyau. Ta ciro wayar a cikin ledar da sabbin wayoyi suke zuwa da shi. "Ikon Allah," ta ce tana kallon matar Liman da ita ma kallon take. "Masha Allah, Allah ya musu tukuici da gidan aljanna." Maryam ta amsa da amin. Ta miƙa matar malam wayar. Ta gani ta sa albarka. Jona wayar ta yi a caji, kana ta zauna tana nazarin kyautar da Habibullah ya yi mata. Ta jinjina yawan kuɗaɗen da ya sa ya siyi wayar. Ko da yake a da a gurinta wannan kuɗin ba komai ba ne. Kiran sallah azahar ne ya tashe ta a gurin. Ta je ta ɗauro alwala, ta zo ta kabbara sallah. Bayan ta idar ta yi addu'o'inta. Sannan ta shafa, kana ta ninke sallayan tare da ɗan kishingiɗa da jikin bango. Ta lumshe idanunta. Bacci ta je yana neman ɗaukar ta. Ta tashi ta koma saman doguwar kujera mai zaman mutum biyu. Bacci mai daɗi ne ya awon gaba da ita, wanda yake cike da mafarkin wani saurayi kyakkyawa. Fuskarsa na a juye, bayansa kawai take gani. Juyi ta fara yi, wanda ya sa ta fara buɗe idanuwanta. Bata ga kowa ba. Tunawa da wayarta da ke jone a jikin socket ya sa ta je ta cire cajin. Kunna wayar ta yi tare da ɗauko ledar da ta ajiye wannan farar takardar a ciki. Ta ajiye wayar a saman cinyarta. Kana ta ɗauko takardar ta fara karantawa. Assalamu alaikum Maryam. Na san za ki yi mamakin jin kalaman da za su fito daga bakina. Hakika tun da na yi tozali da kyakkyawar fuskarki da kuma kyawawan halayenki, sai na ji na kamu da ƙaunarki. Idan har za ki bani dama, zan ci gaba da gwagwarmayar neman aurenki. Don Allah ki kula min da Hurra. Idan har kin gama karanta wannan saƙon, ki yi min ko da flashing ne. A sabuwar wayar akwai namba ta, na yi saving. Limshe idanuwanta ta yi tare da buɗe su a hankali. Ta sake ɗora idanunta akan takardar, fuskarta ɗauke da murmushi. Ta ɗauki wayar ta danna lambarsa. Ringing ɗaya kamar dama jira yake yi ya ɗaga. Cikin murya mai daɗin amo ya ce, "Amincin Allah ya tabbata a gare ki, ya ke tauraruwa mai haske da walwali. Hakika kin kasance kyakkyawa mai kyawun hali. Ina fatan Ubangiji ya mallaka min ke a matsayin abokiyar rayuwa ta har abada." Idanunsa a lumshe take sauraron kalamansa. Sosai kowace kalma tasa take ratsa duk wani sassa na jikinta. Muryarta a tausace ta ce, "Ina godiya da karramawar da zuciyarka ta yi min. Ina fatan Allah ya dawwamar da farin ciki mara yankewa a tare da ita." Habibullah da ke zaune a ofis hannunsa riƙe da pen ya ce, "Ina fatan zuciyata ta samu masauki a cikin zuciyarki." Murmushi ta yi mai sauti wanda har ya jiyo sautin murmushin nata. Maryam ta ce, "Me zai hana, insha Allah ka samu har da gado da katifa." Habibullah ya yi dariya yana juyi akan kujera cikin nishaɗi. Sun yi hira sosai cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Ya yi mata sallama saboda jiransa da ake yi. Wani irin farin ciki take ji, wanda take ji a cikin zuciyarta ba za ta sake samun kamar sa ba. Amma yanzu ta fara jin wani nishaɗi. Rungume wayar ta yi a ƙirjinta, ta kai hannunta ta shafi kan Hurra. Tana murmushi har yanzu. Zainab.
Tunda Zainab ta dawo gida bayan zuwanta gidansu da ta yi, su Abba suka koro ta, ta rasa tunanin da za ta yi. Sai dai idan ta yi sallah tana yin addu'a akan Allah ya waiwayo mata da hankalin mijinta. Tana zaune a falo tana yanka salat mama ta yi sallama. Fuskar ta babu yabo babu fallasa. Ta ɗan yi murmushi alamun ta ji daɗin zuwanta. Jikin mama ya sanyi sosai saboda ganin Zainab da ta yi a cikin kwanaki 2. Duk ta fita a hayyacinta. Ta rame sosai sai uban ƙashin wuya. Cire mayafin da ke lulluɓe a kanta ta yi kana ta ce, "Zainab, kin san tunanin Fayyad a ranki. Za ki je ki janyo wa kanki wani ciwon ko?" Zainab ta sunkuyar da kanta a ƙasa ta ci gaba da yanka salad ɗin. Duk inda ta kai da ɓoye mama halin da take ciki, abin ya gagara. Hawayen da suka fara zirarowa a saman kumatunta ne suka fallasa halin da take ciki. Mama ta matsa kusa da ita ta dafa kafaɗarta kafin ta ce, "Zainab, na san kina cikin wani hali. Ni dai ina roƙon ki alfarma akan ki yi haƙuri. Idan har kika fita daga rayuwar Fayyad ba zan ji daɗi ba." Kukan ya ki tsayawa sai toshe bakinta take, tana mai jin raɗaɗi a cikin zuciyarta. A halin yanzu ba ta buƙatar mama ta sake danganta ta da kalmar ban haƙuri, domin kuwa ita ke cutar da ita. Yau kan mama ta tabbatar da Zainab ta yi fushi, don ko saurarar ta bata yi ba. Ita kanta maman lamarin Fayyad yana damunta. Babu inda za ta yi ne kawai saboda a halin yanzu ko ta kira su a waya ba ta samun lambarsa. Haka ma gurin aikinsa sun yi kiran yanzu ma wayarsa ba ta shiga. Hankalin mama ya mugun tashi, amma a hakan take tausasa Zainab akan ta ci gaba da haƙuri. Hamida, tun ranar da Hamida ta gaggaya wa Zainab magana suke tare da Fayyad, yanzu haka ba ta zuwa gurin malamin mata. Wani sabon boka ta samu mai aiki kamar yankan wuƙa, in ji ta da faɗa. Haya ya kama musu a can cikin gari, wani haɗaɗɗen gida madaidaici mai kyau da tsari. Two bedroom ne, sai kicin da toilet a kowane ɗaki. Kayan ɗaki ko duk ya kwashe ya kai wancan gidan, har da su gado da katifa da kayan kicin. Asalin rayuwarsu suka ci gaba da yi irin na ma'aurata, tunda 'yan gurin aikinsu suka san abin da ya faru a tsakaninsa da Hamida. Har mama tana zuwa cigiyarsa, ya yi musu hijira, saboda a cikinsa akwai masu yi masa nasiha. Shi ko a halin yanzu duk wanda zai ce masa Allah ya ce Annabi ya ce, shine abokin gabarsa. Mama ta yi tunanin kulle gidan da ta yi da kwaɗo, ta da korar Hamida abu mai sauƙi ne. Bata san ta kunno baƙin kura ba ne. Bayan barinsa a gidan, Zainab ya siyo sabon kwaɗo irin na gidansa. Bayan ya buɗe shi da Hamida sun ɗubi abin da za su ɗiba, ya mayar ya rufe, bai sake waiwayar gidan ba. Fayyad ne zaune a saman kujera mai zaman mutum uku. Hamida tana kwance saman cinyarsa, tafin hannunta ta sa ta tallafo kansa. Suna jiyo numfashin juna. Ta haɗe bakinsu guri ɗaya. Ya zura harshensa a cikin bakinta ya fara yawo da shi kamar mai neman wani abu. Hannunsa ya tura cikin rigarta, idanunsa suna alimshe. Tsayayyun na shanunta da suka kasance ko da yaushe a cikin gyara. Ya fara mulmulawa tare da ɗan zame bakinsa a cikin nata. Lip ɗinta na ƙasa ya riƙe da harshensa ya fara wasa da harshen nasa a saman lip ɗinta. Yana ci gaba da murza kan. A hankali ya gyara mata kwanciya tana ƙoƙarin zuge zip, ya cafke na shanunta guda ɗaya. Ya tura bakinsa yana tsotsa a hankali. Bankare masa tai tana jan numfashi kamar wacce ta sha yajin barkono. Shi ko ya ci gaba da tsotsar na shanunta yana mulmula ɗayan da hannunsa. Bata yi aune ba ta ji yatsansa a cikin raminta. Linshe idanunta ta yi tare da ƙanƙame shi, kana ta saki wani irin nishi mai cike da tsananin sha'awarsa. Zarmalolansa ta kamo da ke a cikin ta fara mulmulawa tana wani tutturo masa, ya ci gaba da shafawa. Matsar da ita ya kana ya tashi zaune. Tana a kwance ya fara lasar fatar da ke gefe da gefen cikin wani irin salo da yake aika mata da saƙonninsa. Bakinsa ya kai gurin tsakiya ya fara zura harshensa. Ya fara karkaɗawa, ta fara ɗago tana riƙe rigarsa tana sauke numfashi. "Mai Fayyad, ka zura min, wayyo Allah na. Ba zan iya jurewa ba, please ka saka." Da sauri ya zame kayan ya mata rumfa. Dan tuni ita ta cire. Ya fara ɗan wasa da zarmalolansa kafin ya shigar cikin raminta. Da kanta ta danna kwankwasonsa har silindiyana ɗin nasa ta shige sulullu. Wani ajiyar zuciya ta sauke mai sanyi gami da kai tafin hannunta. Ta shafi sumar kansa. A hankali ta ci gaba da yawo da tafin hannunta. Tana shafa sumar kansa tana sauke numfashi. Shi ko ya mai da hankali sai yi yake yana lashe wuyanta kamar tsohon maye. Sun daɗe suna jiyar da junansu daɗi har na tsawon wasu lokuta.
Da kanta ta zame tare da hayewa saman cinyarsa ta rungume shi. Shi ma rungume ta yi, a tare suke mayar da numfashi kamar waɗanda suka yi gudu. Fayyad ya ce da tashi su je su yi wanka. Hamida ta ce a gajiye take, ya je ya fara yi. Sam ya ƙi yadda, ya ce sai dai su yi tare. Ta langwaɓe a jikinsa kana ta limshe idanunta. Ya ɗaga ta cak rungume ta a ƙirjinsa, duk da ita ɗin ba siririya ba ce kuma ba mai ƙiba sosai ba. A tare suka yi wankan suka fito ɗaure da tawul. Ba su da wani aiki da ya wuce sha'ani da cin abinci. Don ita kanta Hamida ba wani girki take yi ba. Sai dai ya fita ya yi mistake a waje ya kawo. Shafa mai suka yi suka sauya kaya. Hamida ta fito falo ɗaukar wayarta. Idanunta ne suka sauka a saman kujera wanda ya ɓaci. Ɗan gajeren tsaki ta yi tare da zuwa ta ciro tissue paper ta goge da sabulu. Kana ta jefa a kwandon shara. Komawa bedroom ɗin ta yi bayan ta ɗauki wayarta ta zauna kusa da shi. Ta da ratayo hannunta a kafaɗarsa ta ce, "Ina jin yunwa. Ko tea ki dafa mana." Fayyad ya faɗa yana danna ɗayan wayarsa wacce yake amfani da ita yanzu. Shagube fuska ta yi tare da ɗora kanta saman kafaɗarsa ta ce, "Wallahi na gaji da yawa. Kar ka manta kai ɗin ba na wasa ba ne. Zarmalolo ɗinka ta musamman ce saboda akwai ta da ratsa ko'ina. Har ya kai ramin ki ruwa? Cikinsa ya zarce zuma da duk wani abu mai ɗanɗano." Ya yi maganar yana ɗaga mata gira. "Mm ni dai." Ya miƙe bayan ya ɗauki kaki ɗinsa ya fice. Bayan fitarsa ta buga tsalle tare da cewa, "Wallahi tallahi kamar inda na yi alƙawarin sai na ƙwace Fayyad na raba shi da kowa. Na fara yanzu ma wasan zai fara. Wannan munafukar uwar tasa sai ta yi kuka da idanunta. Saboda ganin sa ma sai ta yanki tiket." Ta yi magana tana buɗe wata kwalbar humra mai ƙamshi ta goga a jikinta. Falo ta dawo ta zauna ta ɗora ƙafa ɗaya kan ɗaya tana kallo a TV. Hannu ta miƙa ta ɗauki remote ta sauya channel. Fayyad da ya turo ƙofa bakinsa ɗauke da sallama. Har gaban ta ya iso ya ajiye ledojin guda biyu. Kana ya nemi guri ya zauna. Cikin yauƙi ta tashi ta je kicin ta ɗauko plate da spoon guda biyu. Ta ɗauko bottle water ta dawo ta zauna. Buɗe ledar ta yi tana duban sa. Shi kam idanunsa na kan TV. Gasassun kaji ne manya-manya na agric wanda ko guda ɗayan ma ba lallai su iya cinyewa su biyu ba. Ta ɗauki ɗaya ta sa a wani bowl ta saka a fridge. Kana ta da hannunta riƙe da wuƙa ta fara gyaggyara musu nama. Sannan ta gyara zaman plate ɗin. Rabi ta gyara amma naman ya cika plate ɗin. Ta ɗauki yogurt ɗin da ya siyo na kwali ta buɗe murfin ta tsiyaya masa a glass cup wanda ta ɗauko yanzu. Bismillah ta yi masa suka fara ci cikin kwanciyar hankali. Sun ci iya cin su amma sun kasa cinye ta. Ɗage ƙafa wai ita ta gaji da aiki. Dole ya tashi ya je ya kai kicin ya dawo ya ƙara tsiyaye yogurt ɗin yana sha. Sam babu wanda yake tunani a cikin zuciyarsa, matarsa ko mahaifiyarsa. Bare ya yi tunanin gurin aikinsa. Zuciyarsa gaba ɗaya ta fi karkatuwa ga Hamida, wacce ganin Fayyad ya sauya ya koma inda take so. Ba ƙaramin jin daɗi ta yi ba. Dan a 'yan kwanakin nan har wasu kumatu ta yi. Kasancewar yana da ayyukan ajiyayyun kuɗi da kuma kamfanoni da suke kawo masa kuɗaɗe. Shi yasa bai damu ba. Tunda dama yana zuwa gurin aikin ne kawai don ya kula da wasu abubuwa. Tun tasowar Fayyad ya taso da basira da fasaha, wanda hakan ya janyo masa farin jini a gurin manyan masu kuɗi, wanda ya mallaki dukiya mai tarin yawa. Wanda a halin yanzu suke tumurmusar su son ransu ba tare da tunanin komai ba. Tashi ta yi a hankali ta shiga bedroom. Cikin ɗaga murya take ƙaƙaro amai, wanda dole ya fito tsabar tura hannu da ta yi a maƙogwaronta. Fayyad ya taso da gudu ya zo toilet ɗin ya same ta a tsugunne. Taimaka mata ya yi ta ɗauraye bakinta ya riƙe ta ta hau bed. Kana ya dawo toilet ɗin ya tsaftace. Sannan ya ce, "Bai kamata ki zauna haka ba, mu je hospital. Kawai bari in je in duba da wacce mota ya kamata mu fita." Yana fita ta taɓe baki tare da ɗaukar wayarta cikin sanyin murya. Ta kira doctor wanda ya kasance babba ne a hospital ɗin. Suna yawan mu'amala da shi. Ta ce masa za su zo ya tabbatar ya yi takardar bogi wacce za ta kasance shaida cewa tana da juna biyu. So take ta mallaki dukiyar Fayyad, wanda idan ba taka ba babu abin da za ta samu, sai dai su ƙare a wulaƙance a ƙarshe. Sannan ta yi masa alƙawarin idan har aiki ya yi kyau za ta yi masa sallama mai tsoka. Murmushi doctor ya yi, kana ya ce, "Madam, ki kwantar da hankalinki, wannan kamar an yi an gama. Allah ya kawo ku lafiya." Da sauri ta katse kiran, kana ta sake langwaɓewa. Sai juyi take. Fayyad ya miƙa hannunsa ya ɗago ta yana jera mata sannu. Ɗorawa ya buɗe ya ɗauko mata hijabi. Durowa ya buɗe ya ɗauko mata hijabi ya sa mata. Sannan suka wuce inda motar take.
Bayan ta shiga, shi ma ya shiga mazaunin direba, suka wuce hospital. Bayan sun isa aka yi mata gwaji. Doctor ya ce su je su jira shi, kamar inda ya buƙata hakan suka yi. Tana langwaɓa a jikinsa. Can an jima sai ga sakamako ya fito. Doctor ya kira Fayyad. Hannu ya miƙa masa, fuskar doctor na ɗauke da murmushi ya ce, "Congratulations." Fayyad ya kalli takardar, shi ma ya saki murmushi yana duban Hamida da ta wani langwaɓe. Cikin sauri ya ƙarasa gare ta ya rungume ta yana cewa, "Sannu my love, Allah ya ƙara miki lafiya. Me kike son ci yanzu a kawo miki?" Inda ka san zararre Fayyad ya ce, "Doctor, babu wasu magungunan da za a bata ko drip za a sa mata?" Doctor ya ce, "Insha Allah komai zai zama normal. Ta dinga cin fruit da sauran kayan ƙarin jini kamar su salad da sauransu." Ya miƙa mata wasu magunguna ya ce ta dinga sha kullum da safe. Godiya Fayyad ya yi masa, kana suka koma gida. A hankali yake driving wai duk don kar ta galabaita da yawa. A haka har suka iso anguwarsu. Bayan sun iso gidan ya yi fakin, kana ya je ya buɗe gate ɗin. Sannan ya dawo ya shiga motar. Shigar da motar ciki ya yi, kana ya yi fakin. Buɗe murfin motar ya fito. Ita kuwa tana hakince a ciki ta sake langwaɓewa. Ya miƙa mata hannunsa ta riƙe sannan ta fito. Da sauri ya je ya rufe ƙofar, kana ya dawo inda take tsaye. Kanta na kan kafaɗarsa suka ƙarasa ciki a haka. A falo suka zube saman kafet. Ya zauna tare da miƙe ƙafa. Kana ya ɗaga hannayensa sama yana yi wa Allah godiya. Hamida ta yi masa murmushi kana ta ɗan gyara kwanciyarta a jikinsa. Sosai ya fara tarairayarta. Don har baya fatan ta nemi wani abu a gurinsa ta rasa. Zuwa rana suna tare a bed suna kwance. Ta ce, "Yunwa nake ji." Faida ya ce, "Akwai ragowar gasasshiyar kaza, sai in ɗumama miki a oven." Ta maƙale kafaɗa ta ce ita farfesu take so na naman kazan, kuma shi take so yayi. A gajiye ki shiga kicin tana gaya masa abin da zai yi, shi kuma yana aiki. Ita tana zaune, shi kuma yana tsaye. Bayan ya gama ya juyo a flat gami da riƙe ƙugu yana sharfe zufar da ke kwaranyo masa. Tun masu saurare, za mu dakata a nan, sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba. Domin jin.